Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da cikin wani sabon shirin na wanda ya saba zuwa muku a daidai lokaci a kuma wannan rana ta Lahadi a cikin wannan kafa ta Progress Radio and Television International. Sunana Abubakar Yahya, wanda na saba jagorantar gabatar da wannan shiri, wanda kuma kamar yadda muke kasancewa da mai zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro a cikin zauren nasa domin ba da ilimi da dan gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. A yau ma malam ya kimtsa kuma muna tare da shi kamar yadda kuke gani. Akramakallahu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka saba, da zarar mun buɗe mukan wato ainihin ba da wasu 'yan mintuna malam ya mana matashiya, musamman ma kasancewar a 'yan makonni biyu ba a gamu ba, a ji mu ba sakamakon wata tafiya da malam ya yi. Allah ya dawo mana da shi lafiya, kuma insha Allahu za a ci gaba daga inda aka tsaya a wannan karantarwa da ake yi a wannan zaure nasa mai albarka. Karmakallahu, da me za ku da shirin na yau?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna yi ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya ba mu lafiya ya kuma sake dawo da mu bayan wata doguwar katsewa ko wata 'yar gajeruwar katsewa kai za mu ce da aka samu ta sati biyu. Abinda za mu buɗe shirin da shi shi ne abin da yanzu aka buɗe ma wato 'yan siyasa maganar kamfen. An ce an buɗe,
An ba su dama.
ko an ba su dama, ko an ɗage shinge ko wani dabaibayi da ake da shi, an ba da dama kowa ya fito ya tallata. Bilhaƙiƙa Juma'a da ta gabata mun yi huɗuba akan abin da ya shafi wannan. To, jan hankalinmu shi ne ba ga 'yan siyasa kaɗai ba, har ga matasa da kuma al'ummar gari. Domin su 'yan siyasan suna da magoya baya, sannan su ma matasan suna da waɗanda suka goyi baya a kansu. Kamar yadda nake ji a kafafen labarai da sauransu haka, cewa akwai wata ƙungiya wadda ta nemi dukkan 'yan takara cewa su saka hannu akan cewa za su yi kamfen bisa mutunta juna, ba tare da cin mutuncin juna ba, ba tare da zage-zage ba. To wannan ina ga dama kamar shi addini kamar an same shi akan hanya ne. Saboda shi dama addini ai ya riga ya sani bisa ƙaddarar Ubangiji cewa wanda duk zai yi shugabancin Najeriya ko wanda zai yi shugabancin wata jiha, daga nan har tashin alkiyama Allah ya naɗe ƙasa, shi Ubangiji duk ya tsara su, da waɗanda suke duniya da waɗanda nan gaba za su zo za su yi shugabanci, duka Allah ya gama komai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce arzikin ɗan adam yana neman sa kamar yadda ajalinsa yake neman sa. Ajali kuma mun gane yana neman mu ta hanyar dare da rana. Ajalin yake zuwa. Saboda haka ko kana so ko baka so, gari zai yi waye. Ko baka so ko kana so, dare zai yi. A irin wannan tsakanin ko kana so ko baka so sai ka mutu. To haka shi ma arzikin ka yake neman ka. Saboda haka ka kyautata nema, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan akan nema. Dan haka 'yan siyasar nan duka kowa nema yake, amma a cikin duhu. Ba wanda yake da garantin Allah ya rubuta cewa zai yi, sai in lokacin da Ubangiji ya rubuta da wa'adin da Ubangiji ya ɗauka zai yi, in yayi sai Allah ya tada sabuba. Sai ga wani ma bai shiga harkar ba, amma da yake ajalin rubutun ya zo, sai lokaci ɗaya sai zo canza, shikenan sai ya shiga kuma sai Allah ya ɗora shi. So a nan da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya san cewa in Allah ya yi hukunci zai yiwu, in Allah bai yi hukunci ba, ba zai yiwu ba. Don haka zaƙin baki da zagi da cin mutunci da habaici da wargaza wani abu ba zai sa ka ci gaba ba. Dabarbarunka duka suna iya tsayuwa ne su maka amfani idan Allah ya yarda da wannan tsarin. Dabarbarunka ba sa iya amfani duk inda ka kai da dabara da iya yin abubuwa idan bai dace da rubutun Ubangiji ba.
Saboda haka a wannan guri muke jan hankali su sani cewa Allah ya riga ya zaɓi. Idan ƙasa ce miji ɗaya za a mata, idan jiha ce miji ɗaya za a mata, idan local government ce miji ɗaya za a mata. Ba dama ta auri mazaje guda biyu. Najeriya ba za ta yi shugabanni biyu ba sai dai ɗaya. Jiha ba za ta yi shugabanni mutum biyu ba sai dai ɗaya. Local government ba za ta yi shugabanci mutum biyu ba sai mutum ɗaya. So shi kuma Allah mutum ɗayan ya rubuta. Don haka amma za a samu masu nema tunda fafutuka ce. To a cikin fafutukarka kada ka yi amfani da ta da hargitsi, ba masu Allah kuma baya so. Kada ka yi amfani da habaici, Allah baya so. Kada ka yi amfani da zagi, Allah baya so. Kada ka yi amfani da cin mutunci, Allah baya so. Kada kuma ka ce za ka yi amfani da ƙarfi, domin shi Allah ya fi ka ƙarfi. Duka waɗannan abubuwa Allah baya so, ka neme su ta hanyar da Allah ya ce a nema. Balle a ce ɗan takara zai iya amfani da yara ya ba su ƙwaya, ko ya ba su adda, ko ya ingiza su su ci mutuncin wani, ko kuma su zubar da jinin wani, ko su yi kalmomin cin mutunci. Wannan duka haramun ne a addini, haramun ne. Kuma babu wani ɗan siyasa da zai mutu da rigar siyasa, zai mutu ne da rigar likafani, zai kuma tashi ba da rigar likafanin ba, zai tashi tsirara ne, zai tashi da farcensa zaƙo-zaƙo, zai tashi da gashinsa buyaya, zai tashi ba shi da takalmi, zai tashi kuma bai da wando, zai tashi bai da riga, zai tashi yana da loba. Haka annabi ya ce huffatan urratan gharala, za ku tashi ba takalma tsiraitattu masu loba. Hatta lobar da aka yi mana kaciya Allah zai dawo da ita, gashi duka zai dawo da shi, zako-zako haka za a tashi kamar dabbobin daji. To na rantse da Allah duk wani ɗan siyasa ya ji tsoron wannan ranar, duk wani malami ya ji tsoron wannan ranar, duk wani ɗan kasuwa ya ji tsoron wannan ranar, duk wani matashi da yake jin za a bashi gariyo ya ji tsoron wannan ranar. Allah zai tada mutane ya musu tambaya. Don haka cin mutunci Allah zai yi tambaya, zubar da jini zai yi tambaya, ta'addanci zai yi tambaya, shayar da mutane da za ka yi ƙwaya Allah zai yi tambaya. Wannan duniyar ana barin ta ne ba da komai ba. Malam Bakar, yadda Allah ya turo mutane tsirara, haka za su koma tsirara. Ba wanda uwarsa ta haife shi yana da wando, ba wanda uwarshi ta haife shi yana da riga, ba wanda uwarshi ta haife shi yana da gida sai dai in gada yi, ba wanda uwarshi ta haife shi ya zo yin mulki ko ya zama malami. Duk a duniyar nan ake samu, kuma za a tafi da su. Ubangiji yana cewa walaqad ji'tumuna farada, kun zo mana ɗai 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 bayan ɗaya, kama khalaqnakum, kamar yadda muka halitta ku ɗai ɗai. Ni da kai ba ranar haihuwar mu ɗaya ba ne, daban-daban muka zo, kuma ranar mutuwar ba za ta zama ɗaya ba. Haka yadda muka zo ɗai ɗai ba rana ɗaya ba, haka kuma ake tsince mu ɗai ɗai. Allah ya ce wa taraktum ma khawwalnakum, kun bar duk abin da muka wadata ku da shi, abin da muka ba ku na arziki a duniya duk kun baro shi. Yanzu dai ga riga ka sa kuma ga riga na sa, amma da zan mutu yanzu ko ƴaƴana ba za su yadda a bar ni in tafi lahira da wannan rigar ba, sai sun karɓe ta.
Gaskiya ne.
Ga mota yanzu mun taho da ita, da zan mutu yanzu ƴaƴana ba za su yadda a ɗauke ni a motar ma a kai ni kabari ba, sai dai a nemi a kori kura. Maganar gaskiya guda ɗaya ce, babu wani dan abun duniya zai sa a zubar da jinin wani, zai sa a yi ta'addanci dan yana kamfen, ya yi tsammanin dukiyar da ya tara da baƙaƙen motoci zai je lahira da su. Ba wata ƙofa ta lahira da za a zo a buɗe maka jiniya, mala'iku suna tsaye suna jiran ka, ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah kai bawa za ka koma. Ka ji tsoron komawa ga Allah, baka sa an ci mutuncin wani ba, baka sa an zubar da jinin wani ba, baka wargaza hankalin wani ba, baka tozarta wani mutum ba. Ka nema tsakaninka da Allah. Amma wannan maganar da nake gaya ma, kamar yadda watakila mai kallo yanzu yake kallo, na rantse da Allah za ta zo kuma ranar alkiyama.
Sai kaga wanda ya sa aka kashe wani, sai kaga an kamo shi, billahi lazi. Sai kaga wanda ya haukatar da wani ya bashi ƙwaya, sai kaga an kamo shi. Sai kaga wanda ya sa wani ya sari wani, sai kaga an zo da shi. Manzon Allah ya ce haka za a zo da wanda ya sa aka kashe wani da wanda ya kisa din, jijiyar wuyan mutum tana fetsar da jini, yana cewa salhu, tambaye shi ya Allah, me na masa ya kashe. ‘Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku yi nema tsakaninku da Allah, kuma ku nema ta hanyar Ubangiji. Fa ajmilu talaba, manzo Allah ya ce ku kyautata neman ku, kada ku yi neman da zai zama a tayar mana da hargitsi haka kawai muna zaune lafiya wani ya zo ya tsorata mu. Manzon Allah ya ce haramu, ko daga ahalin ya ce wa takwifil muslimina haramun, tsoratar da musulmi haramun ne. Kai ba ma musulmi ba, ko tsuntsuwa, ko tsuntsu ko dabba ka bata tsoro babu dalili haramun ne. Don manzo Allah ya ga wani ya ɗabi ƴaƴan tsuntsuwa, ya ce kai wa bata tsoro, wa ya hargitsa mata hankalinta, wa ya tayar mata da hankalinta? Wani ya ce gari ne, ya ce kai ajiye mata ƴaƴanta don ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Wannan shine nabiyur rahma, annabin tausayi, hatta tsuntsaye yana tausayin su, baya son a tayar musu da hankali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ba zai fito daga cikin wannan al'umma don yana neman takarar gwamna ko takarar siyasa a abin nan ciyaman ko takarar shugaban ƙasa ko wani abu mai kama da haka, ya zo ya hargitsa al'umma kuma ya yi tsammanin Allah zai ƙyale shi. Na rantse da Allah, Allah ba zai ƙyale shi ba. So ku ji tsoron Allah. Wannan shine kiran da za mu, kuma Allah ya sani, na san sun ji kuma mun fada. Allahumma shahad, Allah ka shaida mana. Saboda ka jibar da jinin wani haramun ne, cin mutuncin wani haramun ne, wulaƙanta wani mutum haramun ne, a kashe shi babu dalili haramun ne, a yi masa fin ƙarfi haramun ne. Ko maguɗi ka yi na zaɓen, maguɗi dai ka nuna ƙarfinka ka yi maguɗi, Allah ba zai albarkace ka ba, wallahi sai ya maka shari'a. Sai dai ka tsaya akan abin da Allah ya baka, don shine fa ajmilu talaba, ka kyautata neman, ka tsaya akan ka'ida. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da tambayoyi akan mu da yawa, dan haka mu kiyaye kuma mu ji tsoron Allah. ‘Yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Allah ka shaida mun gaya musu su yi abin da ya kamata. Jinin mu haramun ne akan ku, ku tsoratar da mu haramun ne, ku tayar mana da hankali a unguwannin mu haramun ne, ku biyo kan titi ku razana mutane kowa ya fita a guje haramun ne. Allah ba zai yarda da wannan ba sai ya mana shari'a tsakanin mu da ku. Dan haka kowane ɗan siyasa ya sani dole ne ya yi abin da zai kwantar da hankalin al'umma, kuma dole ne ya yi ƙoƙari ya yi tanadin abin da zai sa a zauna lafiya, kuma dole ne ya yi tanadin abin da za a yi a kiyaye jinin mutane, kuma dole ya yi tanadin abin da zai kiyaye dukiyoyin mutane, kuma dole ya yi tanadin abin da zai kare rayukan mutane, kuma dole ya yi tanadin abin da zai sa ma al'umma walwala ba tashin hankali ba. Allah ka shaida mun isar da saƙon. Wannan shine abin da za mu buɗe shi da shi. Allah kuma ya ba da nasara.
Amin.
Allah sa a yi lafiya kuma Allah sa a gama lafiya.
Amin. Allah saka da alkhairi. Karamakallahu da wannan matafiya musamman akan halin da ake ciki na ƙoƙarin yadda za a zaɓo shugabanni da za su wato tafiyar da harkokin ƙasar nan a zangon shekaru 4 masu zuwa nan gaba. Wadda kuma kamar yadda aka saba lambobin da ake kira 08028111738 ga wadda ke sauraron mu a rediyo kenan. Sai kuma wadda ke kallon mu a talabijin akwai lambar waya a akwatin talabijin ɗinku, ita za ku danna ku kira domin wato yin tambaya a cikin wannan zaure da muke tare da mai zauren a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda muke faɗa a kullum, wannan shiri dai har yanzu yana kasuwa ne ga wanda ke buƙatar ɗaukar nauyinsa zai iya garzayowa ya yi magana a duk abin da ya dace domin ci gaba da aiki kamar yadda aka saba. Zan maimaita 08028111738 lambar kenan ga mai rediyo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan na ga ya kira kuma yana tare da akwatin rediyo ko talabijin ɗinsa a kusa, da fatan duk wanda yake buƙatar kira zai matsa gefe da akwatin talabijin ko rediyonsa domin samun mu ji shi yadda ya kamata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ana barka da aiki.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Yawa, ina gaida malam, ina mai fatan alkhairi.
Na'am.
Kuna magana da Isa ne na yar da ina kira daga Osu.
To ina tambayar ka?
Wato malam, tambaya na shi ne, Mutum da yake da kuliya tun tana karama duniya shi ne kuliyar nan sun shafi da wannan kuliya yana matuƙar kula da ita. Rana ta kawai sai wani irin masu cin kuliyar nan suka kama mai ita suka cinye mai kuliyarsa. To sun shafi da kuliyar sosai malam, to shi ne muke so ko za ka yi jan hankali ga masu irin wannan ɗabi'a wanda mutum zai gama kiwata kuliyan haka kawai rana tsaka sai su kama ta yi ta. Wannan shi ne tambaya na.
Su cinye ta?
Na'am.
To na farko dai ita kuliya manzo Allah ya mata wani kirari cewa innama hiya min at-tawafin. Ita tana daga cikin abun da take kewayawa a tsakanin mutane. Wannan kuma ba zai hana mutum ya mallake ta ba akan cewa nashi ce, mallakarsa ce.
Nashi ne mallakinsa.
Wataƙila asalin mai kuliyar ta an haifa masa ya kuma ɗauka ya bayar kuma ya riƙe don wani amfani da yake masa ita.
Ba wani.
Kuma kamar yadda manzo Allah ya nuna cewa innama hiya min at-tawafina, tana daga cikin masu kewayawa a tsakaninku, yana nuna za ta iya zama a gidan mutum. Yana iya kuma mutum zai iya ajiye ta tunda bai kewayawa ce. Domin ba ta daga cikin dabbobin da ake maganar cewa kada mutum ya ajiye ko wani abu.
Ajiye su.
To idan mutum ya mallaki kaya, mallakarsa ce, bai kamata wani mutum ya zo ya kama ya tafi da wannan ba. Rayuwa ce wacce muke ta yi wato kamar babu karamci, babu mutunci, babu sanin ya kamata, haka muke rayuwa kamar kara zube. Wani zai ga kamar kuliyar kawai shikenan kawai bari ya kama.
Ganima ce kawai ya gani a nan.
To wa ma ya ce masa ya ci kuliyar?
To wannan shi ma tambayar da zan yi kenan.
Waye ya ce masa ma tukunna ita kuliya wata aba ce wacce ake duk rashin tsari ne da rashin sanin shari'a. An gane? Tare da cewa wasu malamai sun sa ta cikin makruh, saboda ita ma tana daga cikin kullu zi miklabin, tana daga cikin abin da take ci da ƙarfi, yadda take surar ɓeraye, da yadda take kamawa da farce. To wasu malamai suna ganin ba a ma cinta.
Ta siffantu da su damisa.
Yawwa, wannan nau'in suke, saboda haka ba a ma cin su. Ba wannan ba hikimar rashin cin su ne yake tambayar mu ba, jan hankali ne ga mutane su kula da abin da duk ba nasu ba, bai kamata su shiga kansa ba.
Na'am.
Wato bai kamata a ce kawai yanzu ka ga kaza a unguwa ka kama. Idan mai ita ya sake ta, shi bai bi shari'a ba. Misali mai awaki ya sake bai kange su ba, to baya halatta maka cewa ka kama wannan abun kawai ka ci. So wannan abun na ci ne ko ba na ci ba ne, ma dama mallakar wani ne, ba dama kai tasarrufi a kansa sai in mai shi ya yarda. To amma rayuwar da ake ana rayuwa ne kamar ta dabbobi. Kasan yanzu zaki idan ya fito ba dama ka ce masa namun daji da zai gani ba zai kama ya ci. To me bambancin mu da dabbobin daji? Shine shari'a da hankali.
Haka.
Allah ya ɗora mu akan shari'a, mun san wannan kayan wane ne, bai kamata mu yi ta'addanci a kansa ba, bai kamata mu mallake shi ba tare da izininsa ba. Allah kuma ya ba mu hankali a madadin cewa mun san wannan abun haramun ne, mun san wannan abun halal ne. Amma su dabbobi ba su da takalifin wannan. Don haka akuya za ta iya shiga ta ci garin mutane. To kai idan za ka mai da kanka kamar dabba, yadda yanzu akuya idan ta shiga ta ga garin wani kawai za ta ci ba tare da tambaya ba, to aka bai kamata ka zamanto dabba ba. To sai wasu kamar mutane suka ɗauka ma kansu irin wannan dabbancin. Za su ga akuyar wani a kwararo su kama, za su ga kajin wasu su kama, za su ga kuliyar wani su kama. Kaga waɗannan a cikin mutane suke, amma halayyarsu ta dabbobi ne. Saboda kamar ba su da halal ba su da haram, dabbobi ne suke da wannan tsarin. Ko da ɗan adam ya kamata ya zamanto mai hankali, mai sanin abin da nasa ne da abin da ba nasa ba. Wannan kuwa sawa'un akan kaji ne ko akan dabbobi ne ko akan ma a'a irin su magen ne ko ba menene, kayan da ba naka ba baya halatta ka ɗauko shi ka kama ka ci. Sannan kamar yadda muka ambata, wannan nau'in kuliya tana daga cikin dabbobin da ba a cin su. To amma kaga mutanenmu da yake sun zamanto kamar dabbobin, kamar zakokin, wanda ba su da halal ba su da haram, ko za su iya kama kawai su ci a matsayin nama, wanda ba daidai ba ne. Wanda kila cin irin waɗannan namun dajin su suke haifar da wasu cututtuka kuma a cikin ma al'umma. Sannan an haramta cin irin waɗannan abubuwa ne don wasu hikimomi, kamar yadda wasu malaman suke ta magana. Yanzu misali, kuliya tana cafka da ƙarfi, zaki yana cafka da ƙarfi, damisa tana cafka da ƙarfi, kura tana cafka da ƙarfi. Duk waɗannan nau'in sai aka ce kada ka ci su.
Hikimar Allah shine idan fa naman su ya dasu a jikinka za su yi tasiri ka tasirantu da irin halinsu. Shi yasa za ka ga duk wanda zai ci kare, da wanda za ka ga zai ci kulya, da wanda zai ci zaki, da wanda zai ci kura, da wuya ka samu tausayi a wajensa. Yadda waccar magen take ba za ta ji tausayi ba, to shi ma da wuya ka same shi da tausayi. Shi yasa za ka samu mai irin wannan ɗabi'ar zai iya saran mutum. Saboda naman ya shiga jikinsa kuma ya ɗabi'antu da ɗabi'ar. Amma idan ka kula da duk dabbobin da Allah ya halatta mu ci su, ba su da irin wannan halin. Akuya ba ta da wannan halin, rago bai da wannan halin, saniya ba ta da wannan halin, sannan raƙumi bai da wannan halin, sannan idan ka ɗauki kaji ba su da irin wannan halin. Ka gane? So, ba abin mamaki ba ne in ka ci maciji kai dafi, to in ka ci wani ya samu dafi. Komai zai iya faruwa. Akwai hikimar Ubangiji na ya haramta abu kaza, saboda asali alharam yattabi'ul khabas, haram yana bin kazamin abu wanda bai da tsafta, rayuwa ba ta son sa. Halal yattabi'ut tahir, shi kuma halal yana bin tsarkakakken abu ta yadda halayya za su zama kyawawa. Saboda haka masu yin irin wannan hali su ji tsoron Allah su daina. Sannan dabbobin nan akwai buƙatar a tausaya musu. Baka da dama kawai ka samu kayan wani mutum ka kama ka je ka kawai ka tafi kana ganin baka da komai. Za a yi maka shari'a a gobe kiyama. Haka mutane su ji tsoron Allah su daina irin waɗannan abubuwa. Yawanci za ga ire-iren waɗannan matasan ba su da tausayi, ba su jin maganar iyayensu, ba su jin maganar kowa, kai a garin ma ba wanda suke mutuntawa. Saboda yanzu sun kamantu da dabbobin da suke ci. Aka kuliya za ta gane waye abin da ɗinta, ko zaki zai iya gane, ko damisa. Sun ɗabi'antu da irin wannan, don haka ba sa jin tausayin iyayensu ba, ba sa jin tausayin wasu na kusa da su. Za ka ga in wani abu ya faru zai iya saran mutum, zai iya yin wani abu saboda ya tasirantu da abin da yake ci. Allah sauke.
Amin, Allah saka alkhairi da wannan faffaɗan bayani da malam yayi akan waɗannan matsala. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Salamu alaikum.
Muna jin ka, wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
A baya jin mu ne.
To ina ga wannan baya jin mu, muna jin ka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai, wane ne daga ina? Na'am? Jihar Borno. To ina tambayar ka?
Muna godiya.
To mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Kuma maka fatan alkhairi mu ma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To.
Ayya, network ya na da matsala.
Ina ji dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wala Bakar.
Na'am, ina jin ka.
Magana mala, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya.
Magana da jijuwa ne cikin kuma daga nan malayin nan.
To ina tambaya.
Muna godiya.
Mala, ina tambaya ne akan kamar misali in kana bin mutum bashi ne sai kuma Allah ya mai cikawa. To in Allah ya cika ma na cikin sai ka ga ka dan masa kuma ne za ka ce maka ya kan ba ka kan yan uwansa ba.
Kamar yaya kenan?
Sai kuma tambaya ta kuma nan misali, hello?
Eh, muna jin ka, eh.
Hello?
Eh, muna jin ka, muna jin ka.
To tambayar bashin ma ban gane ba, yafiya yake magana cewa zai yafe sai ya samu ƴan uwan mutumin ko sai bai samu ba. Ala ayyati halin, idan kana bin mutum bashi tsakaninka ne kai da shi ya rasu sai ka ce ka yafe, to wadda dama ake neman yafiyar kada ya magana akai ko ya hukunci akai shine Ubangiji. Shi kuma daga lokacin da kace ka yafe haƙƙin ka ya sarya, yafiyar ta yi ko baka gaya ma ƴan uwansa ba, tunda dama tsakaninka ne da shi. Amma idan bashi ya zama tsakaninka ne da wadda ya rasu kai kake bi, to in ka zo kace kana bin sa bashi ana buƙatar ka da shaidu da bayanai. Saboda dole sai ka zo da rubutaccen dalili ko da bayanai waɗanda za su gamsar, sannan ƴan uwan mamaci su biya wannan bashin. Amma ba zai yi kawai dan wani ya mutu kowa ya da'awar bashi a kansa kuma ya yadda ba. Yawa, amma idan kai da shi ne bashin, shi ne ya mutu kai kake bin sa, To in a ɗakin ka ma ka ce ka yafe baka gaya ma kowa ba, wannan bashin ya yafu, haƙƙin ya saraya.
Allah ya ji.
Tunda dama kai ne mai haƙƙi kuma kai ka yafe, haƙƙin ya yafu.
Na'am.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Hello. Wa alaikum salam. To wannan ina ji kana cikin wasu. Wa alaikum salam. Da wa muke magana daga ina? Na'am. Na'am. Muna jin ka. Muna jin ka.
Network ne yake da matsala, baya jin mu. Shine.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kai ka da Muhammad da Baro da kai da Malam Abubakar ya fata alheri a gare ku.
Muna godiya, alhamdulillah.
Kuma kuna magana da Usman Ibrahim ne bakanikin bakin da kan garin Ara kuma kafta na farko dan gol.
Na'am.
Malam, na farko Allah ya kara ma imani kuma Allah ya kan iyaye.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya kara ma albarka ƙoƙarin faɗakar da mu da kake. Ga tambaya na guda biyu, malam.
Na'am.
Mace ne sai Allah ya kaddara an zo gab za a shiga azumin watan Ramadan.
Na'am.
Ta shiga, an shiga watan azumin watan Ramadan ta fara kenan, sai Allah ya jarabce ta sai ta shiga rashin lafiya, sai bata ida ba, sai Allah ta ji rayuwarta. To shi ne sai yan uwanta suka fara suke biya mata, sai wa'yansu kuma suka ce ai wannan biya mata da ake yi ai Allah riga ya bar mata tunda ta riga ta fara. To shi ne muke tara dai a ƙara ɗan wayar da mu kanmu akan wannan abu da ɗan waye a ta san mafita. Sai kuma tambaya na biyu, abin da ya shafi tana jinyar da kafin Allah ya karɓi rayuwarta. Sai tana irin kuɗaɗe da ake kawowa ake ɗan bawa mai jinya tana ɗan ajiyewa. To shi ne sai wani lokaci ta ɗauki wannan kuɗin sai ta je ta sayi wani abu sai ta saka. Wannan da jinyar da take tambayar ta ma'aikiyarta ne, sai ta ce mata to wannan kuma waye ne? Sai ta ce mata a cikin wannan kuɗin ne da suke karɓa shi ne ta sayi wannan kayan sai ta saka. To sai ta yi murmushi ta yi dariya. To bayan kuma Allah ya karɓi rayuwarta an zo ana magana irin kuɗaɗe wanda kowaye mai baki ya daddawo, shi ne har wannan kuɗin da ta saye kayan ta saka. To shi ne take faɗa wannan kuɗin ma'aikiyarta ne ba su ba shi take ta yafe mata ba. To shi ne ta shiga wasu wasi, to wannan kuɗin za ta dawo da shi ne ta biya. Shi ne ke so malam Allah ya taimaka ya san mata bayani. Allah maka albarka malam, Allah ta ke ku lafiya.
Amin, muna godiya. Abu na farko shine mutumin da rashin lafiya ya same shi sai kuma ga watan azumi ya zo. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce idan watan Ramadana ya kama ku azumce shi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda duk ya halarci wannan wata ya azumce shi. To sai kuma gashi ka halarci wata din amma ba lafiya. Ubangiji ya ce man kana minkum maridan, wanda ya kasance marar lafiya daga cikin ku, fa iddatu min ayyamin ukhra. To ya ci gaba da cin abinci saboda ba shi da lafiya. Ya ƙirga kwanakin da ya sha a cikin Ramadan na rashin lafiya, ya rama daga wasu kwanakin daban wadda ba sa cikin Ramadan. A nan akwai magana kashi biyu. Kashin farko shine wadda rashin lafiya ya same shi ba zai iya azumi ba ya sha azumi, watan Ramadan ya wuce kuma ya samu sauƙi sai bai rama ba. Wata ɗaya bai rama ba, wata biyu bai rama ba, duka ya samu sauƙi kuma azumin Ramadan ya wuce. An ba shi dama a can ya ci saboda bai da lafiya. To amma Allah ya ba shi lafiya kuma ya kira mu. To idan wani abu ya faru da shi ya mutu, to a nan zai biya azumi. Magana ta farko kenan, zai biya azumi saboda an ba shi dama ya ci kuma ya ci, kuma an ba shi daman ya rama bai rama ba, ya lokaci aka ba shi bai rama ba. To idan ya mutu ana bin sa azumin saboda Allah ya ba shi lafiya, dama rashin lafiyar ne ya hana. To sai magana ta biyu shine azumin ya zo bai da lafiya, ya sha azumi don in ya samu sauƙi zai rama. To sai bai samu sauƙi ba sai ya mutu a jinya. To wannan ba zai rama azumi ba, saboda damar ramawa Allah bai bashi ita ba.
Sannan da magada da waye duka ba wanda Allah ya sa shi ya rama masa azumi.
Na'am.
Amma shi wancan na farko da aka ba shi dama bai rama ba, ya samu lafiya ya ci gaba da harkokinsa ya watsi da ramuwar, to idan ya mutu ana bin sa azumi, magada za su biya. Amma a nan tun da rashin lafiyar ya sha bai yi azumin ba har bai samu lafiyar ba har ya mutu, to ba maganar rama azumi, saboda Allah damar da ya bashi ai bai bashi damar ba. Allah bai bashi wannan damar. So a fahimci wannan gaba da yawa da yawa mutane sai su zo su rinka cewa to ai azumi ya zo bashi da lafiya kuma ya mutu bai tashi ba, to yanzu ya za a yi da azumin sa? Ya ce maka ma yana da azumi. Dama Ubangiji cewa yi wanda duk azumin ya zo ya same shi bai da lafiya to ban ɗora masa azumin ba.
Na'am.
Don daga cikin sharaɗin azumi shine kana da lafiya.
Lafiya ƙwarai.
Baka tashi a cutar ba har ka mutu, ina damar?
Babu.
Allah ya ɗauke azumin, babu shi.
Babu.
Wannan shine mutane su fahimci wannan gabar.
Na'am.
Ana rama azumi ne ga mutumin da aka ba shi dama bai da lafiya ya samu lafiya ya warke kuma ya ƙi rama azumi, daga baya ya zo ya mutu, to shi wannan ana bin sa, magada za su rama.
Na'am. Na'am.
To sai tambayarsa ta biyu cewa mahaifiya tana kwance ba ta da lafiya, sai aka ɗauko
Kuɗaɗen da ake.
ana ba ta taimako na masu gaisuwa. Yarta ce ta ɗauki kuɗin ko ta je ta sayi riga sai ta saka. Uwar ta tambaye ta take cewa menene, a ina ta samu wannan? Ta ce daga cikin kuɗin da ake kawo mata ne ta ɗauka ta je ta sayi riga. Sai uwar ta yi murmushi. To murmushi alama ce ta yarda, tsumewa kuma alama ce ta baka yarda ba.
Ƙin yadda.
To amma abinda za mu ba wa wannan mata shawara,
Na'am.
abinda Malik yake kallo ihtiyat, ka ɗauki abin da baka da shakku a kansa.
Na'am.
Domin yanzu akwai shakku a ranta yasa take tambayar, ta biya wannan kuɗin, ta ɗauko kuɗin wannan abun ta saka shi cikin magada, a raba shi a cikin gado, shi ne ya fi mata kwanciyar rai sama da ai amfani da ƙiyasin cewa yanzu uwar ta yi murmushi alama ce na yarda.
Ta samu kwanciyar hankali. Kullum tana cikin tunani da wasu wasu.
A ɗauko wannan fassarar da za mu mubasharatan ba fassara ce ta wacce aka yi laifi ba. Akwai abin da za a yi a ce ka bani dariya amma fa har yanzu ban sake ba. Ko ba haka ba?
Ba haƙura ba.
Yau ban hakura ba. Saboda haka murmushin ba yana nuna kai tsaye ta yafe wannan kuɗin ba ne. Dan haka ni a shawara ta shine ta nemo wannan kuɗin ta biya domin ta kuɓuta ita ma akan abin da za a tuhume ta a ranar tashin kiyama. Don mahaifiyar kila ta mutu ba a sani ba, ba a san me take nufi ba. Kuma haƙƙi ne na magada. Kamar yadda wani bawan Allah mai kitabul Ruh ya kawo na Ibn Qayyim, wani bawan Allah mahaifiyarsa za ta rasu, yana zaune kusa da ita. Shi a tunaninsa ya ga bakinta kamar yana son yayi magana, amma ciwo ya hana ta yi magana. Saboda haka da ta rasu sai take yake tambayar manzo Allah ya ce ya Rasulullah, na ga kamar tana son ta yi magana, amma ni a zato na maganar da take son ta yi cikin shanun da ta bar mu tana son a yi mata sadaka, zan yanka ɗaya ne sadaka. Manzo Allah ya ce eh, ka yanka kai sadaka. To wannan akan aikin alheri kenan, ba akan haƙƙi ba.
Na'am.
Amma idan akan haƙƙi ne, to abin da ya kamata ka yi shine ka dawo da haƙƙin da kake da tunani a kansa cewa ba a yafe maka ba don ka kuɓuta.
Kai ma ka
Amma wancan a wajen alheri ne, saboda haka yawa za ka iya gabatar da shi saboda ta samu wannan ladan.
a gabatar da shi.
Amma akan haƙƙinta da take da shi, to kamata yi ka dawo da wannan haƙƙin, shine abin da ya fi dacewa a wajen ka. Wannan shine ni shawarar da nake bata, wannan kuɗin rigar ta dawo da shi cikin kayan magada.
Allah saka da alkhairi a karamakallahu.
Na'am.
Bari mu ɗauki tambaya ɗaya daga wanda suke da tambaya a ƙasa. Nake cewa Malam assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Tambayar ita ce mace ce take cewa su uku ne a wajen mijinsu, kuma yana tare da uwar gida da amarya a garin da yake aiki. To kuma ita kuma tana garinsu ɗaya da mijin. To yakan zo duk wata ɗaya ko biyu haka, ya yi kwana biyu. Sai kuma idan zai taho ɗin yana tahowa da amarya. Kuma idan suka zo yakan raba musu kwana a inda yake ɗin. To shi ne take tambaya hakan ya halasta ne ko kuma yin hakan bai halasta ba. Idan bai halasta ba a yi masa nasiha, Ko Allah zai sa ya.
Waye zai yi masa nasiha?
Kai ma.
Ni dai ban san shi ba, balle in masa nasiha. Wato mutane ne suke zama kara zube, Malam Abubakar, babu shari'a. Na farko tukunna, me yasa zai ɗauki mata biyu a inda yake aiki, ko me ya hana ya ɗauki ɗaya? Me yasa ta bar haƙƙinta? Ai inda mace take, inda mijinta yake ya kamata ta je. In dai har zai je ya zauna ya wata da watanni, to ban ga dalilin da zai bar wannan yana aurenta. Dukkansu a wajen kwana ɗaya suke. Me yasa ba za a zauna a yi yarjejeniya ba? Yanzu sai mu suke tambayan mu cewa yana zuwa ya yi wata biyu a can ko ma fiye da haka, sannan ya zo ya kwana biyu a nan. A kwana biyun kuma idan ya zo shine sai ya raba musu kwana da amaryar da ya taho da ita a can. Wani irin tsarin zamantakewa ne na auratayya ake da shi a wannan? Ita ba ta da hankali ne ko waliyanta ba su da hankali ko waɗanda suka ba shi aure ba su da hankali? Me yasa ya tafi ya batta? Ni tukuna ma a nawa ra'ayi, ni ban ga dalilin wai yanzu dan kana aiki a Abuja zaka bar matarka a nan ba. Ban ga dalili ba wallahi.
Wannan rayuwa ne take.
A wani irin rayuwa?
Wataƙila fafutukan da zai yiwu ka ajiye mace a nan ba.
A ya zai ya je wata guda a ina yake kwana?
Wani
Annabi fa in zai tafiya da matar shi yake tafiya, har ƙuri'a ake. Har ƙuri'a ake a gidan. Kuma kai sai ka zo ka yi abin da ka ga dama, ka ɗauki amarya, ka ɗauki ta kusa da ita, ka bar uwar gida ko? Tunda ta fara tsufa. Bari ka ɗauka kawai ka yi gaba. Maganar kenan. Da haka ake zaluntar mata, su kuma suna zaune zama ake a yarjejeniya. Na ji za ka tafi Abuja. Wata nawa za ka yi ka dawo?
Wata biyu.
Wata biyu. To shikenan, a yi ƙuri'a ka tafi da wacce za ka tafi. Ko kuma in ba za a yi ƙuri'a ba, to shikenan in ka je kai wata biyu da wannan, to in ta dawo ba za ta sake tafiya ba sai bayan wata 4. Dan sai ka yi wata biyu da wannan kuma sai ka yi wata biyu da wannan. Shi ne ka'idar adalci. Ka'idar adalci. Amma kina zaune kawai ana cutar da ke, sai yanzu za ki rubuta mana tambaya kina tambayar mu. Ai shirme ne wannan. Shirme ne. Mutane suna zama kara zube.
Wai haƙuri ne ai kana ya gama.
A to yanzu haƙurin ya ƙare ne. Wani haƙuri ne za a yi shi akan sabon Allah? Ka gaya mun haƙurin da zai yi amfani akan sabon Allah. Me yasa ya ɗauki biyu ya tafi da su? Me yasa ya bar wannan?
Su a can ya aure su.
A can ya aure su, ai aure ake, aure an gaya maka yana da gari ne? Ko shari'ar Allah ce take da magana? Shikenan yanzu idan ka auri mace a garin nan, ka je ka auri wata, shikenan sai ka kaura garin su? Haka Allah ya ce ka yi? Saboda ka je garin su ka aure ta, sai ka kaura ka bar wannan a garin su?
A wataƙila ya yi don ya kame kansa ne yanayin aiki yana jimawa.
Ka daina tawilin da zaka ba wa mutane su zalunci mata. Ka daina wannan tawilin. Ka daina. Ba daidai ba ne wannan tawilin ma da kake yi. Ai inda kake zaune, askinuhunna min haisu sakantu. Ku zauna da matan ku inda ko kuke zaune. Me yasa ya bar su a nan? Sai inda yarjejeniya da sharadi. Idan da ita aka zauna da su sauran aka zauna aka sharadi, zai tafi da su ya je ya zauna da su a can. Ke kuma za ki zama mai jira, kin yadda da haka? Eh, ranar da duk na dawo kuma in na dawo ko sati zan yi a nan zan taho da ɗaya kuma za a raba kwana. Kin yadda da haka? Idan ta yadda da wannan to an sarayar da hakkinta, ita ta sarayar da hakkinta. In ba ta yadda ba to dole a tafi da ita. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma adalci ake son a yi. Amana ce fa. Ba fa wai an tambaye mu ne don mu faɗi sa rai ba. Amana ce. Tana da haƙƙi, don haka waliyai su shigo ciki, a kirawo shi, a zo a zauna da shi, a shirya abin da yake shari'a ta yadda da shi. Shine a zauna a yi yarjejeniya. In aka yi yarjejeniya wannan su ala shurutihim. Mutane suna nan akan sharaɗin su, inji manzo Allah. Yadda aka shar'anta shine zan tafi da wannan, zan yi wata biyu a can. Za mu dawo, za a ɗauke ki kema, za a yi wata biyu. Za mu dawo sannan a ɗauki wannan, haka za mu. Ba wata shida kenan ba? Kaga a shekara kowace tana da tanwa biyu kenan. Shikenan magana ya ƙare. Shine adalci. Amma ka ɗauki wannan dan kawai kana kallon ita ce wannan ta fara tsufa bari ka zalunci ne. Allah ba zai yarda da kai ba. Kai karan kanka mijin Allah ba zai yarda da kai ba. Saboda baka gina abun akan adalci ba. Kuma wallahi man kana indahu imra'atani, manzo Allah ne yake magana, wanda duk yake da mata guda biyu ko kuma sama da biyu, famala ila ihda, ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, ja'a yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alkiyama wa shiqquhu saqitu, ɗaya ɓangaren sa yayi paralyze.
To sai ya jira paralyze din lahira. Ai paralyze din duniya ma ba a son sa, balle na lahira. Paralyze na duniya ma wanda mutum zaka ga hannunsa ɗaya gefensa ɗaya shi, ai baya so. To balle a lahira inda ake buƙatar zaka yi tsayuwar shekara sama da 50,000, baka da ƙarfin tsayawa, kuma ga taron jama'a kana son a tattake ka ne?
Bai zai yi ba.
Saboda son zuciya mutane ne, sha'awar da suke biyewa take sa su suke irin wannan. Shine kawai sun ga wannan yarinya ce, bari shikenan za a yi harka. Duk muddar da kai muddar jima'i nawa take ɗauka, tsawon nawa ake ɗauka ana jima'i? Sannan idan ka ɗauka ma kullum ne, shekara nawa za a yi? Kuma sai ka gaya mana shekara nawa za ka yi ka dawo daga lahira. Tunda idan ka ɗauki wannan shekara 20, 30, ai ita ma ta tsufa, ba shikenan ba dai ko? To shekara nawa za ka yi ka dawo daga lahira? To ka yi adalci tun daga farko. Saboda haka ni wannan abin da ake magana, magana ce ta zalunci, an yi zalunci ne akai, kuma zan an zalunce ta yasa take wannan tunanin yanzu.
Amma yanzu akramakallahu ba a samun wani yanayi ne wadda misali wataƙila mutum ɗin ba haka yake nufi ba. Yanayi ne na yanayin aikinsa da kuma yanayin gurin da yake rayuwa ɗin.
To sai a zauna a yi yarjejeniya, shi yasa na ce maka ai wannan su ala shuruti, sai a zauna a yi yarjejeniya.
Sai zai ce to shi dai gashi gashi.
Yawa, to amma nan ma fa uku ne fa matan.
Eh.
Ya aka ita kaɗai aka bari? Ya kamata ita ma wannan wata rana a batta.
Akan wannan
Ya kamata ita ma wannan ita ma a batta wata rana.
dawo da ita.
Ka gane? Ba zai yi kullum ita ake bari a gida ba. In wannan ne to zalunci ne. Don ko yarjejeniyar aka shirya cewa za ka yi wata 2 da wannan, to za ka dawo da ita kenan, kuma za ka ɗauki wannan. In ka wata 2 da ita, wata 4 kenan, za ka dawo. In ka dawo za ka ɗauki wannan. In ka wata 2 da ita za ka dawo. Kaga wata 6. Shekarar dama wata 12 ne. Saboda kowace tana da wata 4 kenan
No.
a shekara. To shine an yi yarjejeniya bisa adalci. Musulunci ba ruwansa da ta tsufa, yana buƙatar haƙƙinta ne kawai.
Daidai zuciya.
Ba maganar tsufa ba ne, maganar haƙƙi ake, maganar kuma adalci ake, ba maganar tsufa ba ne. Sai in ita ne ta ce na yadda na sarayar, ka ɗauki duk wanda kake so ku tafi, wannan kuma haƙƙinta ta sarayar. Amma a yanzu ya nuna bata sarayar da haƙƙin ba. To da ta sarayar da haƙƙin ai ba za ta tambaye mu ba.
Mm.
To mu da agomu baya halatta ai wannan. Ni wannan shine abin da na sani, kamar yadda take tambaya ya halatta, to hakan bai halatta ba ni a gona.
Kai tsaye.
Bai halatta ba saboda babu adalci a cikinsa.
To Allah saka da alkhairi da wannan jawabi, na tabbatar da ita da dukkan wanda take da irin wannan matsala suna shan wahala suna wasu ba sa iya magana ma
Matan nan fa suna nan Malam Abubakar kamar miskinai suke fa. Na rantse da Allah wasu abin da suka mai da matan kawai sun mai da su kamar kayan amfani ne. Kawai in ka tashi amfani ka ɗauka, in ka gama amfani ka jefar.
ka ajiye kawai.
Ba a tunanin amana, ba a tunanin adalci, ba a tunanin haƙƙi, ba a tunanin shari'ar da Allah ya ɗora. Shikenan kawai ka suri wadda ka ga dama. Kuma su karan kansu matan matsala ne. Ka san abin da yasa nace musu matsala ne? Wacce duk ta samu da ita ake yi, ba ta waiwayen baya ta ce fa anya wannan abun fa nan gaba zai dawo kanta.
Ita ɗib
Sai ta ci gaba da shuru, ai ta zaluntar ƴar uwarta wanda suke zaune gida ɗaya, mijinsu ɗaya. Wai ita yanzu ita ce shalele, ko ƴar mora ake kira, ko ƴar wane ne, ƴaƴan bora ne ake kiransu, ko ƴan wane ne, ƴaƴan mowa.
‘ya'yan mowa.
Shikenan yanzu ita komai ma ya faru, saboda haka wannan ta je ai maganin ta ake. Za a yi maganin ki nan gaba. Billahi lazi Allah sai ya juya faifayin, zai juya faifayin sai ya dawo kanki. Dan haka tun da wuri ki gina adalci. Dan kina budurwa ko kina jin yarinta, kada ki yadda ki ɗaure wa mijinki gindi ya zalunci uwar gidanki, kar ki yadda. Na rantse da Allah zaluncin sai ya dawo kanki. Ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum. Allah ya ce zaluncin ku akan ku yake karewa, ni ba zai sanan ba. Saboda haka ki taimaki mijinki adalci. Ba wai kawai shikenan za mu tafi Abuja ko tana so ko ba ta so shikenan da Abuja za ta kare. Wallahi za ta kare, dan ba alkiyama bace ita. Za ta kare. Ko da ko dai ya ritaya ya dawo, ko kuma a kore shi daga aikin.
Mm.
Don akwai waɗanda zaluncin da suke wa matansu yake bin su ake koran su ba. Ba su ma sani ba. Sufyanu Suri ya ce zunubi yana taɓa ka ko bayan shekara 40.
Ka.
Zai taɓa ka. Sai ya sa wasu al'amuran ka sun rikirkice gaba ɗaya. Ko Allah ya ɗauki zuciyar wannan da ka ɗauka ɗin ku ta faɗa a Abuja ba za ku zauna lafiya ba. Wallahi ba yadda Allah baya azabtar da mutum. Ɗan adam ne yake da ganin kamar yana da wayo, baka da wayo. Kawai abin da zaka yi shine ka sallama ma Allah.
Shikenan.
Ka sallama masa bisa shari'ar da yi, ko tsohuwa ce shikenan da ita za mu tafi, saboda time ɗinta ne yazo, tenure ɗinta ne yanzu. Amma Allah da ta haifi aya 12 ko ta yi wane ne yanzu, a kaza da kaza ga wata kuma kana babu adalci ake son ka yi. Idan baka yi ba Allah yana bibiyar ka, don babu abin da Allah ya fi bibiya kamar haƙƙi. Allah yana bibiyar haƙƙi. Ba zai yi ka cuci matarka uwar gida, a wai ana maganar a wai ita ladan noma ake kiransu ko wani menene mai kama da haka, ka ɗauka kawai kai gaban kanka. Allah zai bibiye ka wallahi. Iya gaskiyar muke gaya wa mutum, ko ka yarda da mu ko ma kar ka yarda da mu oho, ko ka ce ka ji shi ko ka ce oho, duk ka faɗa ni ba ruwana, zai dai in gaya ma gaskiya kawai tafi abuna.
Wato abin da yake bani takaici dangane da wannan al'amari, kamar yadda kake faɗa ɗin, za ka samu kusan lokacin da mutum yake son ta kuma ya aure ta ɗin, a wannan yanayin babu ya ita ma.
Ƙarya ma yake yi, zuwa ma yake mata ƙarya, wasu ƙarya ai suke zuwa su je su shirya kaza da kaza.
Ma har
Wani tun bai auri matar ba yake tona ma uwar gidansa asiri a gurin wacce zai aura. Sai ya ce ai mata na kaza ne, zan ma sake ta, kar ki damu.
don ya faranta mata
Tun ba bai auri wacce din ba yake faɗan wannan. To wannan shine, ke in kina da hankali zaki auri wannan?
zai yi ba.
Da hankalinki wani mutum ya zo yana tona ma uwar gidansa asiri a gaban ki bai aure ki ba tukunna, yana cewa ke ma hukaciya ce zaki shigo gidan, ke ma din ma ai gaba za abin da za a miki kenan. Kamata matan su yi hankali ai.
Ta samu sata amsa kuma ta ƙi ta ɗauka.
A to, za ta gane kuskurenta.
Allah sauƙaƙe. To bari mu ɗauki tambaya guda domin lokaci ya riga ya ƙare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan bakar ya sai da malam ina muku barka da warhaka.
Muna godiya.
Muna godiya, barka da shigowa.
Ina yi wa malam barka da dawa daga ƙasa mai tsarki, Allah Ubangiji ya karɓi ibada.
Amin ya Allah.
Amin, na gode.
Sunana Babangida Usman da ya kafa da Malikin Progress.
To barkanka da warhaka ɗan Maliki.
Da tambaya ta zuwa ga malam ita ce.
Na'am.
Ni ne mun haɗu da mutum. Alo.
Muna jin ka.
Yawa, mun haɗu da mutum na sayi kayansa. To garinmu ba ɗaya ba.
Na'am.
To kasancewar ba canji daga barin in samo canji in dawo sai ban sake ganin shi ba.
Na'am.
Ban kuma san inda zan same shi ba. Na iya masa sadaka da kuɗin da darajar wannan kuɗin nasa da yake bina.
Na'am. Na'am.
Ita ce tambaya ta zuwa ga malam.
Na'am.
To alhamdulillah, wannan mu muna ma barka da dawa.
Shi ma eh ƙwarai.
Eh, ka san na gamu da shi a
Yawa, to a tashi lafiya ban.
To muna Allah muna godiya, ka ji mu muna ma fatan barka a Saudiya.
Okay. Shi ma ina masa barka da dawa don na gamu da shi a Madina. A Madina na gamu da shi.
Allahu akbar.
Da shi da ɗan uwansa masu taɓa junan nan. Uncle Thousand ne ka san haka suke ina ganin.
Wataƙila sun je Saudiya ma su.
A ba ruwansu a can suna nan suna harkokinsu. To abin da ya kamata a yi shi da ire-iren wannan idan ya faru da ɗan Mas'ud. Sai dai mai fatawa irin yadda ɗan Mas'udu ya yi kuma ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaya ya siya, ya shiga gida ya ɗauko kuɗi ya biya, kafin ya fito sai ya samu mai kayan bayana, ya ta neman sa ya rasa. Sai ya ce ya Allah, zan yi masa sadaka da kuɗinsa, ni ba zan riƙe kuɗin ba, zan yi sadaka da kuɗin. Idan muka je lahira, idan ya yarda da wannan sadakar to Allah ka bashi ladan. Idan bai yarda ba da sadakar to Allah sai ka biya shi daga aiki na, sannan ni kuma ka dawo min da ladan sadakar. Saboda sadakar ba shi yasa ba.
Eh.
Shi yasa dan Abbas ya dan Mas'ud ya sa wannan ka'idar. Yace zan yi sadaka da kuɗin, idan ya yarda da sadakar Allah ya bashi ladan. In bai yarda ba ya ce me yasa aka yi masa sadaka, to a biya shi daga aiki na sai a ciro ladan sadakar ne kuma sai a bani shi. To wannan shine kuma dama abin da malamai suka tafi kenan, idan abu ya gagare ka a wajen haƙƙi, ka nemi mai shi ka rasa, ka rasa yadda za ka yi, to ka ki kyakkyawar niyya sai ka yi masa sadaka da wannan abun cewa Allah ka yi masa lada. An san baka yi son zuciya ba kuma ka bi shari'ar Allah, kuma ana da kyakkyawan tsammani da zato a wajen Ubangiji cewa Allah ba zai tambaye ka da wannan al'amarin ba.
To Allah saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna da sako ne wani bawan Allah duk da yake da nan kusa da ni ne, an yi masa hidima, ya ce a gode ma mutane da hidimar da aka yi masa. Shi ne Alhaji saboda an masa ya aurar da ‘ya'yansa sun yi aure, ya ce ya isar da saƙon godiya ma al'umma, shi ba zai samu abin nan ba. Amma dai da yake zan taɓa mun yi ban kwana da shi, da Allah a gode wa mutane. To kuma sai mutanen gidan rediyo su yi haƙuri don wannan godiyar da kamata kamar a ce a biya su, to ba za a biya ba.
Eh, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah saka da alheri a garba kallahu. Da godiya ƙwarai da gaske ga masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, kuma a wannan gaba za mu dakata a cikin shirin baki ɗayansa na wannan makon. Kuma kafin mu karkare ɗin, kamar yadda malam ya faɗi ma, ina sanar da cewa ƙwarai da gaske akwai dukkan karance-karance da malam yake gabatarwa a cikin garin Gombe. Insha Allah a cikin makon nan da za a shiga za a dawo, ga waɗanda suke halartar wuraren karatu sai su hanzarta. A madadin dukkan wadda suka tallafa, musamman wadda suka sada mu da ku a sashen talabijin da rediyo, sai kuma malam da muka tattauna da shi, hukumar gidan rediyon Progress ta ba da dama a gabatar da wannan shiri wanda yana kasuwa. Muna buƙatan dukkan wanda ke buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri da ya garzayo domin ya abin da ya kamata a yi don a ci gaba da gudanar da aiki. Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar nake fatan za mu tara da ku sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum warahmatullahi.